أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة. واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا. فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا.
Na'am.
صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي خلق فسوى. الحمد لله والذي قدر فهدى. الحمد لله الذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba da 'yan uwa musulmin garin a Deba a nan ƙasar Yamaltu Deba Local Government ko Yamaltu Deba Local Government, Gombe State, Nigeria, Africa. Yan uwa baƙi da 'yan gida, shugaban wannan majalisi Sheikh Abubakar Imamu Ikara rahimahullah, mai martaba Sarkin Deba Alkanal Alhaji Abubakar, wato Kanal Alhaji Malam Abubakar Waziri Mahadi.
Waziri Mahadi.
To, manya-manyan shugabanninmu na ƙasa da na jiha, baƙi da 'yan gida, muna yi muku gaisuwar addinin Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau ne 4 ga watan Jimada Ula, hijira shekara 1431, ya yi daidai da 17 ga watan Efiriri,
Na'am.
miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam in saha alaihi salatu wassalam, shekara 2010. Yan uwa musulmi, mun saurari karatu daban-daban daga bakin malamanmu. Allah ya masu albarka.
Amin.
Allah kuma ya saka musu da alkhairi.
Amin.
An kira ni matsayata na almajiri saboda mai wurin bai iso ba. Muna da tauraron zamani wanda kaman fiba saboda rashin ganin shi, amma za ku gan shi da shi za a wannan karatu insha Allah. Satellite na sunna, Sheikh wane ne? Allahu Akbar. Yan uwa, an bani assignment wanda ya kamata in ba da magana a kan shi zuwa kila bayan minti 5 zuwa 10 insha Allah. Amma kafin sai ya kamata mu ɗan yi ta'aliki ga karatun Sheikh Talax, domin wannan ƙungiya ya zama mana tilas. Yanda aka sa ƙafar wando guda da sunna a Afirka, dole ne mu sa ƙafar wando guda da biɗa a duniya ma gaba ɗaya, ba a Afirka. Kuma muna ba ku sanarwa cewa mun tattauna da Kabiru Gombe maganar barazanar kisa. Wallahi wannan wani wasan yara ne. Don haka mu yanzu mun tattauna da shi a Lagos, abu ɗaya muke kallo yanzu a gabanmu. Don haka duk inda gaskiya take, in Allah ya da za a tsakulo ta a bayyana ta. Wallahi ba za mu ji tsoron kowa ba sai dai Allah. Abinda muke so mutane su lura da shi shine wane irin rashin adalci ne mutum ya je ya rubuta littafi ya kai kasuwa saidawa. In je da kuɗi na in sayi littafin nan a kasuwa, kuma ya rubuta ne don a karanta, ya wallafa ne domin masu karantawa su karanta. To yaya za a rubuta littattafai na sufaye na ɗariƙo a kai kasuwa saidawa, irin Jawahirul Ma'ani, irin Yaƙutatul Farida, irin Fatahu Rabbani, irin su wa jawab ala fahmi tariqati Tijaniya da ire-iren su duka. Mun je kasuwa mun saya da kuɗin mu an bamu, sannan kuma a dawo in muka hau mimbari muka karanta, maimakon ma a ga ƙoƙarinmu, a ga adalcin mutum da mun tallata abin da aka rubuta. A ko kuwa ne? Domin abin da nake son ku lura, akwai wanda mai ƙawa'idi ya taɓa kai ƙara ta yana karanta ƙawa'idi? Akwai wanda mai Ahadari ya taɓa complain ka karanta wa jama'an ka Ahadari? Mai Ashamawi ya yi ƙara? Mai Izziya ya yi? Mai Risala ya yi ƙara? Mai Askari ya yi? Mai Muktasar ya yi? Mai Mudawwana ya yi ƙara? Wanda ya rubuta mana Sahihul Buhari ai ba ko ɗan Najeriya ba ne, ko ba haka ba? Ya taɓa kai ƙaranku kuna buɗe Sahihul Buhari kuna karantawa? Mai Muslim ya taɓa? Abi Dawud, Tirmizi fa, Nisa'i fa, Ahmad fa, Imamu Malik da ya Muwatta Malik ya yi faɗan kada ku tallata ta? To wayanne irin musulmi ne kuma za su rubuce-rubuce kuma ba sa son mu tallata ma 'yan agaji? Wallahi sai mun tallata ko ba a so, tun da an ka rubuta. Kuma yaya za ka hau mimbari ka faɗi cewa wani yana da falala, wani yana da daraja, wani waliyin Allah ne, sannan ka ce wai ba za mu hau mimbari mu tambayi a ina ne falalar ta kullo, a ina ne walitaka ta fito, kuma shekarar shi nawa, a wani ƙarni aka yi shi, menene matsayinsa cikin categories na manya-manyan mutanen duniya, menene matsayinsa? Har ya kamata a gaya mana, domin manya-manyan mutanen duniya ga sunan a nassin Qur'ani, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa man yuti illaha war rasula fa ulaika
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم، مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Su yaya suke?
وحسن أولئك رفيقا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara manya-manyan masu daraja a duniya, kuma mun sanar da mutane ba mu da baƙin ciki a kai, muna farin ciki, muna kuma yi musu addu'a, kuma mun yi musu mubayi'a, mun amince da su, mun kuma yarda da su. Kuma hatta nassin Alƙur'ani, Suratul Baqara, Allah ya ce mu faɗa da bakunan mu cewa la nufarriqu baina la nufarriqu Kan ƙarshe amana rasul.
قولوا آمنا بالله. لا نفرق بين أحد منهم لا نفرق بين أحد منهم، لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا.
Min rusuli. Wallahi ya jama'a, nassin Qur'ani ya wajabta mana kada mu sa bambance-bambance tsakanin imaninmu da manzanni gaba ɗaya alaihi salatu wassalam. Annabawan da muka yi zamani da kusan da su da waɗanda ma ba mu yi zamani da su ba, Allah ya wajabta mana gazgata manzancinsu tun daga kan Annabi Adam har zuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shakundum Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ba mu da ƙiyayya a kansu, duk abin da suka yi hukunci a kansa sami'ina wa ata'ana. To bayan su kuma akwai waɗanda an masu daraja, waɗanda ba su kai su manzannin ba, waɗanda suke su kuma mukamman annabawa gare su, waɗanda yake su ba su kai matsayar manzanni ba. Dukkaninsu mun yi imani da su, mun gazgata umarninsu, ba mu da jayayya akan maganganunsu. In ka tsallaka ka wuce su gaba ɗaya, za ka iya samun kuma siddiƙai, za ka iya samun siddiƙai ɗin nan kamar mahaifiyar Annabi Isa, kamar Hisqil mu'min min ali Fir'auna yaktumu imana, kamar Habibun Najjar Wa da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da sauransu waɗanda suka ɗauki muƙamin siddiƙai, ba mu da jayayya a kansu. Littattafai sun waɗi sunayensu, an bayyana matsayinsu, Ƙur'ani ya waɗe su, mun amince kuma mun yi ɗa'a, mun yadda. Bayan su akwai shuhada. Ɓangaren shuhada akwai Sayyidina Hamza, anne Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, mun yadda da wannan amincin sa. Akwai Abdullahi bin Jashin, akwai Mus'ab bin Umair, akwai wasu shahidai aƙallan 70 a Uhud, akwai na Badar, akwai wasu kwance a Baki'a da sauran wurare na duniya gaba ɗaya. Don mutumin da ya shahada, Allah ya ba da shaidan ya mutu da shahada, mun yadda, mun amince, mun yi masa mubayi'a, sami'ina wa ata'ana akan kirkinsa da walitakarsa. Baya gare su akwai irin su Uzairu, mun amince da haka. Akwai sahabban manzon Allah, musamman Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Waɗannan manzon Allah ya mana ishara a kansu, kuma nassin Qur'ani ya wajabta mana so 17 a yini mu yi addu'a Allah ya aza mu ga tafarki irin tafarkin su da tafarkin waɗancan da ya magana, kamar shuhada, kamar salihin, kamar mummunai, waɗanda nassin Qur'ani ya magana a kansu. A cikin Suratul Fatiha Allah da kansa ya umarce mu da cewa ihdina
اهدنا الصراط المستقيم.
Allah da kansa ya ce mu yi addu'a, mu roƙi Allah so 17 a sallar farilla cewa ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka aza mu ga tafarki madaidaici. Ya jama'a, muna roƙon musulmi masu hankali su yi mana adalci. Musulmi masu hankali a tsaya a yi tunani. Ya ku manya-manyan sarakuna, ya ku manya-manyan tajirai, ya ku masu mulki, ya talakawa, a zo a auna, a aje mu teburi ɗaya, a baje, a bincika, a gano su wane ne ke son haɗin kai, suwa ke wargaza haɗin kai, su wane ne ke son zaman lafiya a ƙasa, su wane ne suke son wargaza ƙasa, su wane ne ke kan addini, su wane ne ke kan ɓata. Ya kamata a zo a bincika, a yi karatu, a duba, a tono, a gani. Su mutanen da muke inkari a kansu, daga cikinsu akwai Sheikh Ahmadu Tijjani. Shekara ta nawa yau kacakal da barin duniya? A gaya muna kuma wane gari aka yi shi, a gaya muna kuma waye aihwai, a gaya muna su wane ne kabilarsa, asalinsu yan wane gari ne. A gaya muna nassin Qur'ani, cikin annabawa yake ko cikin manzanni yake ko cikin sahabbai yake ko cikin muhajirun yake ko cikin wa yake? Malami kawai, ordinary unknown person, Mr. Nobody, he come from nowhere, shine za a zo ana rikici da mu a kai. Muna tallata Annabi Muhammad, muna tallata abin zaman shi Rasulullah, muna tallata zaman shi Nabiyallah, muna tallata zaman shi waliyi, muna tallata zaman shi musulmi, zaman shi mumuni, zaman shi mai addini, zaman shi mai gaskiya, zaman shi mai mu'jiza, zaman shi mai waibuwa, zaman shi mai karama, zaman shi maɗaukaki, badaɗin Allah, amintaccen Allah, yaddade fi sama, yaddade fil ard, yaddade fi kulli halin wa makan. Ya ku manya manyan sarakuna, ku gaya mana ina Tijjani ya kullo, a Suratul Baqara ko a Suratu Ali Imran? A gaya mana ina ne ya bullo. Don me za a yi rikici da mu, mu da muke tallata mai gidan gaba ɗaya, kuma da dalilai, bayyanannun dalilai? Wallahi duk mutumin da yake kiyayya da wannan da'awa tamu, kada ka yi shakka kafirta shi. In ka yi shakka kafircin shi, kai ma kafiri ne kada. Kuma nassin Qur'ani na cewa a gaya muku, a tambayi manzon Allah domin girkuwar aƙida a cikin zuciya. Allah ya ce masa kai was'al man arsalna min qablika min
واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون.
Allah ya ce ma manzon Allah, wai ko akwai mai ɗarɗarɗar a zuciyarsa? Don kai an san baka da shakka ga hukuncin Allah. Amma Allah ya sa shi yayi wannan magana saboda me? Saboda girki aƙida da imani cikin zukatan mutane. Faqala, yana cewa was'al man arsalna min qablika min rusulina, je ka tambayi waɗanda mun ka aiko na annabawa gaba ɗaya, na manzanninmu duka, min qablika, gabanin kai ka zo a duniya. Ka Je ka bincika Annabi Hudu, Annabi Saleh, Annabi Musa, Yusuf, Zulkifil, wa hakaza, ka tambaye su wai aj'alna min duni rahmani alihatan yu'badun? Da ɗai duniya mun taɓa ba da izini a bauta ma wani Allah ba mai rahama ba? Min duni Rahman, in ba ar-Rahman ar-Rahim, mun taɓa ba da izinin tsarin bauta, balle a raba muku gafara, balle a raba muku aljanna, balle a yi muku alƙawalin gafara, balle a ce an yahe maku, balle a dinga sanya yawon bakin mutane kuna tsotsa, mutum ya yi arwala ya ba ku ruwa ku shanye, a yi muku alƙawalin sarauta, a yi muku alƙawalin mulki, a yi muku alƙawalin arziki. Ka tambaya, akwai annabin Allah da ya taɓa wa jama'ansa alƙawalin aljanna? In ba su yi imani ba su samu, ka bincika, ko ɗaya babu. Don haka ya ku bayin Allah, Allah ya sake ce ma manzon Allah, wa in kunta fi shakkin mimma nazzalna.
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك.
Sai ya ce
لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Saboda ka Allah ya ce manzo Allah, in ma kana da sauran doubting, in ma kana shakka, mimma anzalna alaika, ga abin da mun ka saukar gare ka na Alkur'ani da sunna da hukunci gaba ɗaya, to manzon Allah mun baka dama, fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik, je ka tambayi masana littafi na Attaura labarin zaman ka annabin Allah, kai ne ka fara faɗa ko da ka zo duniya magana tana nan? Je ka bincika, tambayi Abdullahi bin Salam, ya gani a Attaura, ya gani a Linjila, ya gani a Zabura. Ka je ka binciki duk wanda za ka bincika. Don haka ya ku manya, ya ku sarakuna, ya ku talakawa, ya mawadata, muna tallata muku wannan aƙida ta mu ta sunna. Ɗabi'a uku ce. Ɗabi'a ta ɗaya, aikin manzon Allah. Ɗabi'a ta biyu, faɗar manzon Allah. Ɗabi'a ta uku, a yi abu a gabansa bai hana ba. Wannan magana ba magana mu bace, wannan magana ba ta ɗan izala bace, wannan magana ba ta ɗan agaji bace, wannan magana ta Allah ce, inda Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yake cewa wa kazalika ja'alnakum ummatan
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
wa yakuna ar-rasulu alaykum Bayan nassin Qur'ani ya ce wa yakuna rasulu alaikum shahida, Allah ya ce ma manzon Allah sai da ya kuka, wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Wallahi lokacin da manzon Allah ake karanta masa, bin Mas'ud yake karanta masa wannan aya, yana zuwa akan wa sura, yana zuwa akan wannan aya, wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, yaya labarin alkiyama, ni an labarin hisabi, yaya maganar sirati, yaya maganar rabon takaddu, yaya lokacin da za mu zo ma kowace al'umma, Annabi Adam da jama'ansa, Annabi Nuhu da jama'ansa, Annabi Ibrahim da jama'ansa, Annabi Hudu, Annabi Salih, Annabi Sulaiman, Annabi Dawud, Annabi Zakariya, Zulkifil, kowane da jama'ansa, waje ina bika ala haula'i shahida. Kai ko sai gashi mun zo da kai ala haula'i, akan hadhihi al-umma shahida, kana mai ba da shaida. In arwala ce sai kai bayani in haka kace ayi, in sallah ce sai ka ba da shaida, haka kace ayi sallah, haka kace ayi azumi, haka kace ayi zikiri, haka kace ayi sarauta, haka kace ayi mulki, haka kace ayi kasuwanci, haka kace ayi sana'a, haka kace a zo ayi karatu Alqur'ani. Kai ka koya musu irin wannan ibada. Waji ina bika ala haula shahida, muka zo da kai akan wanda jama'a kana ba da shaida. Yaushe Allah zai tabbatar da manzon Allah? Sai ya yi shaida ibada. Allah raba ka je Suratul Ahzab, Allah da kansa yana kiran sai yana ce masa inna arsalnaka shahidan wa
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Na huɗu. Na biyar. Saboda haka ya ku bayan Allah, annabin da muke kira akan ku riƙi sunnarsa.
Allah da kansa ya ce ya aiko shi shahidan, yana mai shaida ga addini gaba ɗaya, yana tabbatar da ina ibada take, yana tabbatar da kammaluwar addini. Tun annabin Allah na da rayuwarsa magana ta ƙare. Wa mubashiran, manzon Allah mai bushara ne ga ahli sunna bil janna wal maghfira. Wa nazira, mai gargaɗi ne ga mutanen bid'a, mai gargaɗi ne ga anna, mai gargaɗi ne ga kafirai ga baki ɗaya. Wa da'iyan ila Allah bi iznillah, bi iznihi, kuma mai da'awa ne, mai wa'azi ne Muhammadu Rasulullah, yana kiran mutane da'iyan ila Allah, da'iyan ila Allah. Annabi Allah wa'azi ne ba na abota mai ba. Annabi Allah wa'azi ne ba ne ya ɗaukaka girman kansa ba ne. Shi yasa annabi Allah in ka ba shi siffa Allah sai ya ce bai yadda ba. Saɓanin ɗariƙu, ana ba mutum siffa Allah, ana musu sujada, ana gurhana musu, ana gaya musu cewa lahira ba a san wanda za a yi ba, sai su ce babu komai, lahira za mu yi muku tsaye. Amma annabi yana kiran ɗiyarsa, yana ce mata: ya Fatima bintu Muhammad, ya Fatima ɗiyan Muhammad, salini ma shi min mali, zo ki tambaye ni arziki in ina da in baki, amma magana gafara, magana hisabi, magana aljanna, magana yahewa, la uguni anki min Allah shay'a. Yace wallahi ba abun da nake iya yi, ban iya komai, ki je ki yi addini ya Fatima, wurin hisabi ki samu kuɓuta tsakaninki da Allah. Ina kuka samu shehunai kuna rabon aljanna? Ina kuka samu kuna gafara? Wai kuma nawa ne? Shekara nawa aka yi duk duniya gaba ɗaya? Shekara nawa kuka yi? Wallahi ka je ka bincika mutanen da suka shekara 400 da wucewa aliman, wallahi ba su san Tijjani ba. Mahaifiyar shi ma ba a ta ba a lokacin nan. Wallahi shekara 400, ka san bambancin shekaru na wucewa annabta da manzan da Tijjani? Shekara 1000 jama'a, har da 150. Shin ko ƴaƴa gare ka ba su kare ba? Ko zuri'a gare ka ba ta kare ba? Duk Shehu Tijjani nan fa yanzu shekara ta 300 da wucewa da ɗan wani abu. Balle Inyas wanda yake da rayuwar mu ma an kai Inyas shekaran jiya, shekaran jiya. Waye shi a cikin bangon duniya? Sarakuna, ku kama wannan adalci, ku kira sarkin musulmi a je miti da Nasiru Islam. Mun yadda Nasiru Islam ku ne manya a kanmu. Ku je a kira mitin, a gayyaci sarkin musulmi, a gayyaci Shehun Borno, a gayyaci Lamido Adamawa, a gayyaci sarkin Kano da sarkin Zazzau, a zauna a yi makabala a tabbatar, a gaya mana historical biography na Inyas. Wane ne shi a cikin majalisar manzon Allah? Wallahi ba kowa ba ne. Waye Tijjani a majalisar manzon Allah? Wallahi ba kowa ba ne. Gara ma Shehu Usman Dan Fodiyo yana da littattafai, yana da tafsirai, yana da littattafan luga, yana da na waƙoƙin sunna, yana da na karance-karancensa, ga Wasiƙatul Ikhwan, ga Bayanin Bid'i Shaytaniyya, ga Nurul Albab, ga Ihya'us Sunna, ga tafsirin Diya'u Ta'wil, ga sunan littafai kala-kala, sama da littafi 300 Shehu da Bello suka, Shehu da Abdullahi Gwandu suka rubuta mana na koyon tsarki, na koyon arwalla, na aƙida, na rabon gado da komai. A wa girman Allah, sarakuna, ku gaya mana Tijjani littafi guda da ya wallafa na addini, babu. A gaya mana Inyas littafi guda na addini, babu. Kuma ana ƙoƙari a ɗauke musulunci daga Makka da Madina a bai sai Kaulaha. Sarakuna, ku sa baki, amana ce a kanku. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Wallahi amana ce a kanku, ku tayi tsaye. Wallahi wa'azin nan ba na ɓoyo ba ne, muna magana ƙalan lahu ta ɗariƙar Tijjaniya. A ta adiba cikin tafsirin Manar, Suratu Yunus. Tun kafin mu kafa wannan ƙungiya, mu fara wannan da'awa, aka rubuta tafsirin Manar. Ni mai tafsirin Manar ya rubuta da kansa, ya ce alwali shaitani Ahmadu Tijjani shi alwali shaitani. Ga yana a cikin tafsirin Manar, ya ce wali ne shaitanin wali. To in ko wali ne shaitani, kai mai tafsirin Manar, bari mu koma mu Qur'ani: faqatilu awliya ash-shaytan.
فقاتلوا أولياء الشيطان.
Allah rama saboda ni.
إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Saboda haka sarakuna, ku sani, ba mu ce babu waliyai ba. Waliyai biyu ne, akwai na ƙwarai, akwai iyan banza. Inna ja'alna shayatin awliya.
جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Allah ya ce inna ja'alna shayatin awliya. Mu ne da kanmu uslubul azma. Inna ja'alna shayatin, Allah ya ce mun sanya shaytanun mutane, Auliya a su koma waliyai. Ni a alamar zaman su shaidanu, saboda suna zina da matan mutane, suna aure fiye da matan da Sayyidina Abubakar ya aura. Sayyidina Umar bai wuce huɗu ba, Sayyidina Usman bai wuce huɗu ba, Sayyidina Ali bai wuce huɗu ba, Abdurrahman bin Auf bai wuce huɗu ba, Abu Huraira, Anas bin Malik, Zubair bin Awwam, Abu Ubaida, Sa'ad bin Malik, Sa'ad bin Waqas, dukkan su. Ya za a yi shehunan yanzu da ake kira waliyai suke mallaki fiye da mata huɗu? Waye ba su? Waye ba su izinin mallaka fiye da mata huɗu? Yaya za su zo suna kwana da matan almajiransu, suna mazinatan mutane? Wannan shi ya tabbatar da lalle waliyai ne, amma na shaidanu. Inna ja'alna shayatin awliya, mun sanya shaidanu su koma waliyai, lillazina la yu'minuna, ga waɗanda ba su imani ba. Allah ya ce ku Ahlus sunna faqatilu awliya ash-shaytan. Ko ba ku fahimci amri ba ne a nan? Faqatilu awliya ash-shaytan. Kuna tsoron su ne? Kuna tsoron su ne? Kuna damuwa da barazanar su ne? Kuna tsoron su kashe ku? Kuna tsoron daga kalmar Allah? Kuna tsoron shahada? Kuna tsoron shahada? Ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kai, ni Allah ya ce makahiri, ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikun.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا.
Kuna tsoron mushrikai yanzu? Kuna tsoron barazanar su ta mutuwa? Kabiru Gombe na tsoro, Ikare na tsoro, Yusuf Sambo na tsoro, Pakistan na tsoro, Rabiu Daura na tsoro, Adamu Aliyu na tsoro. La ilaha illallah, Allahu akbar. Wallahi ba ma jin tsoron mutuwa, saboda ka duk inda yan bid'a suke, duk inda mushriki yake, Allah ya ce a gaya muku, faqatuluhum haisu saqibtumuhum wa akhrijuhum
فاقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم.
Kai saurara, billahi lazim na gaya muku, yan agaji ku training. Kun ga sun fara zuwa coci, kun gani da idon ku suna aro haya, kayan kiɗan coci suka harowa haya, wai shi za su yi maulidi da shi. Sun fara ɗauko sojojin Kiristoci, wai macin za a yi, suna koya musu ana kiɗi a nan. Saboda kaya za ku zauna ku ji tsoron su? Yan agaji ku yi training, ku yi training gaba ɗaya. Muna da ƙalubale biyu. Shugaban ƙasar Najeriya John Goodluck ne ko? Babu shakka za mu saurare shi. Goodluck Jonathan za mu saurare shi, za mu ji abin da yake nufi da mu a Plateau, za mu ji abin da yake nufi da mu a Najeriya. Wallahi we are ready, we say so and we mean it. Nigeria don mene ne a je Sokoto a bincika mutum nawa ne Kirista a da mukami cikin gwamnatin Sokoto. A je Kebbi a gani, ga Kiristoci nan an ɗauke su a gamman, ga suna a Borno, ga suna a Katsina, ga suna a Kano, ga suna a Kaduna, ga suna mun ɗauke su. A je Plateau a bincika mana mukamman Plateau, gwamna kahiri, deputy gwamna kahiri, speaker kahiri, head of services kahiri. La ilaha illallah. Ku yi mana magana, ku tambaya mana Goodluck, adalci ya ce haka nan? Ba mu da musulmi ne? Ba an ce politics ba ne, government for the people, by the people, to the people. Me yasa? Saboda ka yi haka ne, a zo Plateau a ba mu dama mu tsaye da namu candidate, su tsaye da nasu candidate, mu shiga fatin da muke so. Ku PDP in ba kusa muku kore mu Plateau, mu tsaye da namu party, shi kenan kawai. Dami ba ku tsaye mu da adalci? Mun zauna muna tare da mun kaɗa muku ƙuri'a how many years? Muka zauna muna tare da ku. Joshua ya yi abin da yake ya ƙare da ƙuri'unmu, sannan a ce yau ko sanata wai ba mu da izini mu tsaida. What is that? What is happening to you? Are we not Nigerians? We are all Nigerians. Are we not? Are we not Nigerians? Are we not Nigerians? I am an indigenous from Kebbi State. You are an indigenous of Sokoto State. He is an indigenous of the Plateau State. Other one Kano State. Other one Borno State. We are the indigenous of Nigeria. Day and night. Kan menene za a zo ana wulaƙanta mu? Ana turancin banza. Saboda Fulani wai ai sun ɗauki fansa, ba za mu yadda ba, za mu sa ƙafa wando guda. Ƙur'ani kai musulmi ku tsaya, Giro ya ce fama ni ta ba alaikum fa ta du alaikum.
ومن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما
Wallahi kar wanda ya sake mana waya, kar wanda ya koma buga mana waya suna gaya mana maganar banza. Qur'ani ya ce kar ku taba kahiri, in ya taba ku ku yi mai gunduwa gunduwa dan banza. Kar ku sake yi mana wata magana ku ce wai gashi gashi. For what? Ko mani ta da alaiku, abinda Qur'ani ya ce ku yi makahirai adalci. Qur'ani ya ce kar ku kashe su, amma in kahiri ya san bai da hankali bai iya zama sai ya taba ka, Qur'ani ya ce wallahi karama. Fa mani tada alaikum, Qur'ani ya ce fa atadu alaikum bi misli ma atada alaikum, ku yi musu abin da suka yi muku, ku yi musu, in ji Allah. In sun kashe ku, wallahi ku kashe su. Abin da Qur'ani ya ce a gaya muku, kai faqatuluhum haisu saqibtumuhum wa akhrijuhum.
فاقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم.
Allah rama saboda mai alfitnatu
والفتنة أكبر من والفتنة أشد من القتل.
ko ashaddu. Wallahi muna gaya muku, kahiri bai da hankali, kafiri bai san peace ba. We are ready for peace. Addinin mu ma sunan shi peace. The word kalmat Islam bi ma'ana peace. We are ready for peace. We are ready for peace if you are ready for peace. If you are not ready for peace, we are not ready for peace. Wallahi babu sauran ja da baya. Ku je ku jibi kwana nawa abin bakin ciki. Umaru Musa sanda yake da lafiya, Allah ya sauwaƙa mai, yana riƙe da Najeriya, kahiri ɗaya bai kawo ziyara cikin ƙasarmu ba. Suna baƙin cikin wai musulmi ke riƙon Najeriya. Rana ɗaya da aka ce bai da lafiya, an ba mataimakin shi dama ya riƙon ƙwarya, sai ga shugaban kahiran duniya George Bush, wallahi sai ga shi a cikin gidan shugaban ƙasar Najeriya. Ana na sai ga Condoleezza Rice, shugaban matan kahiran duniya, wallahi sai ga ta zo Abuja. Ana na sai ga Tony Blair, kawai sai ga shi ya zo Abuja. Wai tunaninsu nasu ya samu, za su zo su yi mana kulle-kulle, sai suka laƙa da wai sauro, wai rabon gidan sauro, shi yasa suka zo magana abin nan idiot. Kuma yanzu ga kawai sai ga shugaban ƙasar ga abin nan America, Goodluck Obama, ga shi ya zo har Ghana, ya kasa leƙuwa Najeriya. Umar Musa yana shugaban ƙasa, ya yi ta complain, ya yi ta magana, sun samu damuwa, suka ce su zo su ga yanayin da ake cikin, shawara ce su bada, saboda sanin musulmi ke riƙon Najeriya suka koma. Amma yanzu da wanga ke sama, sai gashi an bashi official invitation, gayyata ta musamman, sai gashi kawai an kai shugaban ƙasa America, aka ba shi dama aka zauna da to in shirye-shirye aka yi mana don a karya mu, a zalunce mu, wallahi muna ji, muna gani, kuma muna saurare. We are ready, wallahi, wallahi we are ready. Abinda muke sanar da jama'a, kai in ba ku sani ba, ina matasa, wallahi doka, kai ina kuke ne? Kai ina kuke ne? Karanta musu wa a'iddu lahum mastata'tum min
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل.
Wallahi ku tsaya ku jiya, ku shiga aikin soja, ku shiga aikin ɗan sanda. Wannan uniform ɗin banza da ake amfani da shi ana kashe mana mutane, ana shiga burtu, muna ɗaukar gwamnati ce, muna ɗaukar sojan gwamnati ne, ashe sojojin haya ne, suna kashe mana mata, suna kashe mana 'ya'ya. Ku diba lokacin da an ka cika rijiya da gawar musulmi, babu inda an ka tallata ta a duniya. Abin Jazira ta tallata ta a duniya, ko ni ba a yi ba. Amma shekaran jiya aka ce wai wata kabila wai ta ɓangaren musulmai ta ɗauki fansa, sai ga shi duk duniya ta aiko saƙo cewa wallahi ba ta yadda ba. Mu an kashe mu, an kashe banza. Yaƙi nawa? A zo a bi statistics, a zo a bincika ga statistics, a sa 'yan jami'a, manyan malamai, professors, masana da manyan security na Najeriya, a duba a statistics duk yaƙin da an kai Najeriya, an kace an kashe mutane, a bincika wa umul haba'isun yaƙin nan, a fara da Tafawa Balewa, su wane ne suka, suwa aka kashe musulmai? A je Zangon Kataf a kawo mana list a statistics, su wane ne aka kashe. A je Kafanchan, a je Kaduna State a samo mana ga security, su wane ne aka kashe. A je Lagos a samo mana suwa aka kashe. A je Shagamu, su wane ne aka kashe. Laifin ne muka yi? Mu ba 'yan ƙasa ba ne? Kuma ga coci coci nan a ciki, ka je nan Sokoto ka gani, Cikin garin Sokoto kawai coci ya yi 50, amma a je kudu a gani, musulmin mu sai sun ɗauki hayar shago su sallah. Shago, a je kudu a binciko da kudu, masallatayen kudu da coci-cocin arewa wafi yawa. Arewa ƙasar Shehu Usman, arewa ƙasar Abdullahi Gwandu, arewa ƙasar sarakunan musulmi, arewa ƙasar Ƙur'ani, arewa ƙasar hadisai. To don mene ne mun ka ba su izini? Saboda adalci. A je a bincika mana shugabannin Najeriya kaf waɗanda sun kai shugabanci, a je a bincika in sun musguna ma Allah. A faro tun zamanin Tafawa Ɓalewa, a bincika a gani in bai yi adalci ga Allah ɗin nan ba. Don menene yanzu ake cuta mana? A je a binciki mulkin Janar Ibrahim Badamasi Babangida, Janar Abacha, Ramat Muhammad Murtala. A je a binciki yadda sun kai mulki, a dibi adalci da Janar Buhari wanda sun kai, amma a ce a bincika adalci nawa kuka yi? Barayin banza, a zalumai. Sannan a zo ana kaya mana maganganu kawai. Ga shugabannin mu musulmai sun riƙe ƙasa, sun ba musulmai yanci, sun ba kiristoci yanci, sun ba anna yanci. Sannan mu a zo in kahiri ya riƙe ƙasa a bi mu ana daddanewa, ana siyasa wai ba mu da iko mu sa wakilanmu a Plateau. Plateau ɗin ne me an ka aka yi Plateau? Me gwamna ni a gwamnan su kai waye? Wallahi in ba don tsoro Allah ba, wallahi ni zan je in yanka ka da yuka wallahi. Kai ɗin ne zero behind the decimal point. A zo ana kashe mana mutane, kana nan a sa gwamna. Babu kiristoci Kebbi suna rayuwarsu? Babu su a Sokoto? Babu su a Kano? Ka taɓa ji inda tarihi ya tabbata Kano ko da talin talin Kano ko ƙaramin kahiri akwai? Ba zuwa suka yi ba, ba su da shaguna, ba mu ba su gidaje haya, ba su transport na motoci a shiga, ba su da gidaje, ba su da coci-coci. Mu ne ba mu da izini a Plateau, mu ne ba mu da hadda allocation na filaye in za a bayarwa, mu ba a ba mu. An ƙone mana headquarter, an kashe mana mutane, an wulaƙanta mana littattafai, an yayyanka mana yara, an yayyanka mana mata. Sannan in an tashi ana magana sai su zo suna cewa wai Hausa Fulani, Hausa Fulani. Kai, ni bahilla ce ne, insha Allah bahilla ce ne. Duk laifin da ya shahi bahilla ce ya shafa, duk wanda ya shahi babarbare ya shafa. Dukkanin mu almuslimu akul muslim, yan uwan juna muke wallahi. Saboda ka wallahi we are ready, we are ready. In ana son peace, we are ready for peace. In ana so ƙasa ta zauna lafiya, muna da matasa. Kuma wallahi matasa, ku je aikin soja, ku je secondary, ku je ku yi digiri, kuma wallahi ku je customs, kuma ku dibi abin nan quota quota da ake bayarwa. A sa mutane su kawo mana list dukkanin wani ofisa na kahiri wanda ya bari kahiri ya hau kujerar musulmi a soja ko a ɗan sanda. Wallahi mu ce ba mu yadda ba. We have that right. Kuma ku je ku karanci technology, ku karanci technology, kayayyakin ganin satellite da internet, duk ku karance su. Kuma zaɓe na nan tafe, get ready. In ba ka da rajista, wallahi je ka samu rajista, je ka samu rajista wadda za ka kaɗa ƙuri'a. Wallahi ba za mu yadda ba. Ko musulmi kake, mun ka gane karen turawa ne kai, muna wajen da kai in Allah ya yarda. Yan uwa musulmi, kun sani taro ne gare mu gobe na neman kuɗi, taimako fi sabilillah, a matsayin mu na waɗanda suka yi ayoyin suka yi imani da ayoyin Allah da hadisan manzon Allah. Yan uwa musulmi, bayan Allah nan sun kira mu don mu tallafa musu, sun kira mu don mu taimaka. Saboda ka muna roƙonku, a ƙa'idar Ƙur'ani in mutum ya yi wa'azi sai ya yi ƙoƙari shi ma ya fara. Don haka ne ga ya kamata in fara ƙaddamar da wani abu, abin da ke ga hannuna gashi. Saboda haka kowane bawan Allah ya ba da nashi taimako fi sabilillah kafin a yi lancin gobe. Allah rama Nasiru Gondo ya ba da nashi, Malam Adamu Mai Gora ga nashi nan. Yan bayan Allah, yan agaji, ku zagaya, kowa ya ba da taimako. Matan aure, ku taimaka. In firu kifafan wa siqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Ku taimaka ma addinin Allah. Mawadata, ku taimaka gwargwado ikon kowa da irin abun da Allah ya bashi. Ku taimaka ma addinin Allah.
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله.
Wallahi jama'a, in firu khifafan wa saqala, mai ƙaramin ƙarfi ya taimaka, mai babban ƙarfi ya taimaka. Wa jahidu bi amwalikum, ku tashi tsaye ku yi jihadi da dukiyar da Allah ya ba ku, yi jihadi da ainihi abin nan kawunan ku gaba ɗaya domin mu daga kalma Allah. Kahirai ba su iya mana aiki, balle ba mu san komi na kahiri sai dai na musulmi. Kowa ya taimaka ya tallafa ƴan uwa musulmi. Man zallazi yuqridu Allah qardan
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Saboda haka Allah na tambaye man zallazi yuqridu Allah, cikin kuwa zai daure ya ba Allah rance qardan hasana, rance mai kyau na ƙwarai wanda Allah zai ninka ya biya ka, bi ma'ana mai kyakkyawan niyya shine qardan hasana, wanda ka bai da kyakkyawan niyya shi ko Allah ya ninka ya ninka ya riɗi ya je ya baka. A shaytanu ya idu kuma faqara.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Saboda haka ya ku bayan Allah, kowa ya taimaka, kowa ya tallafa. Matasa, muna shawartar ku ku ga daraktan agaji Mustapha Zaria, a yi ƙoƙari a ɗinka uniform na agaji. Kuma ina so in ba da shawara ga Sheikh Abubakar Imamu Ikara, muna da matasa waɗanda talai-talai Allah bai tsirar da geme kansu ba. Kai ko da Allah ya tsirar da geme kansu, ya halatta ya Sheikh Ikara a ba su dama su aske gashin gemen nan su ta ba shi ba. Mu zama muna da 'yan agaji na uniform daban, banda irin waɗanda 'yan agaji, ya zama muna da 'yan agaji na farin kaya, security Allah, waɗanda ko ina suna iya shiga su ba mu rahoto don mu samu sukunin sanin inda manya-manyan makiya Allah suke, mu bi su ɗaya da ɗaya ɗaya su sai mun kakkarya su da addu'a da ƙarin aya Allah insha Allah. Saboda haka akwai buƙatar agaji ya kai shugaba Mustapha Zaria Imam, akwai buƙatar agajin nan ya zama suna da wasu agaji na biyu waɗanda yake time by time, aiko police akwai time inda suke cire tuwahin nan kuma su je assignment duty. Waye ba mu da su? Yanzu gashi an kawo mana kaset na Kaulaha. Duk inda ake maulidi da muna da mutanenmu da za mu tura a ɗauko mana wada shehi ka hauka, a yi hoto ne mu tallata shi mu gani. Saboda haka yan uwa ku taimaka. A taƙaice ya kamata in tsaya a nan, malamai za su zo su ci gaba da wannan wa'azi. A taimaka gaba ɗaya, kuma muna buƙatar security report ta ko'ina domin mu samu addinin Allah ya zama muna da sirrin ko'ina da ko'ina domin musulunci ya ɗaukaka. Kuma za a yi jarabawa NDA ba da daɗewa ba, a samu matasan mu su shiga wannan makaranta ta NDA ku je. Saboda haka bara daban, bana kuma daban. Muna da cikakkar dama wadda za mu yi magana, mu 'yan ƙasa ne, we know our right. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Assalamu alaikum.